Yana kunne. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammadin wa alihi wa ashabihi wattabi'in, amma ba'd. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin mu na 37 insha Allah ta'ala a cikin karatukan aljami'u sahihul Musnad al-mukhtasar wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari al-Ju'fi rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 3 ga watan 1, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 27 ga watan 6 a lisahin 'yan miladiya marashi asuli da tushe suka ce shekara 2025. Idan ba manta ba, muna da cikin Kitabul Ghusli, littafin da yake magana game da wanka. Za mu tashi babi na 12, babun idza jama'a thumma ada wa man dara ala nisa'ihi fi ghuslin wahidin. Babin da yake magana game da idza jama'a, idan mutum ya sadu da matar shi, thumma ada, sannan ya sake komawa a karo na biyu yana son ya sake saduwa da ita. Wannan babin zai magana game da hukuncin wannan da ƙa'idodin da musulunci ya tsara a kai. Wa man dara ala nisa'ihi, da kuma bayani na hukuncin mutumin da ya zagaya, wato ya kewaya, ala nisa'ihi, akan matan shi, fi ghuslin wahidin, a cikin saduwa guda ɗaya. Wato ya sadu da matan shi, bayan saduwar kuma ya yi wanka guda ɗaya, kamar ya sadu da matar shi guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, amma kuma ya haɗe nau'ukan wankan nan gaba ɗaya ya yi su wanka ɗaya. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي ويحيى بن سعيد كلاهما، dukkansu su biyu. Wannan ya daga cikin lafazin da ake kaddara a nan, kilahuma, wato kowanne daga cikinsu yana ba da riwaya an Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, an Ibrahim ibn Muhammad ibn al-Muntashir an abihi annahu qala, yake cewa zakartuhu li Aisha, ya ce na ambata ma Aisha zancen Abdullahi Ibn Umar, shine yake nuhi da nan, wato zakartuhu ay zakartu li Aisha ta qawl Ibn Umar, na ambata ma Aisha radiyallahu anha maganar Abdullahi dan Umar wanda yake cewa shi baya son ya ɗauki ihrami bayan ya ɗauki, bai so ya wayi gari ya ɗauki ihrami amma kuma akwai turare tare da shi. Wannan matsala abin da ake nuhi da ita, misali mutum ne ka sa turare da dare, bayan ka sa turare kuma sai kai wanka, bayan ka yi wankan sai ka sa ihrami. To in turaren na da ƙarhi ko yakan bar gurbi, wannan kaga sai zamanto bayan ka ɗauki ihrami akwai ragowar shi tare da kai. To Ibn Umar ya ce baya son ya irin wannan, ya sa turaren a wayi gari ya tashi kuma da sahi akwai ragowar turare tare da shi. To shi ne sai Muhammad ibn al-Muntashir sai ya zo ya gaya ma Aisha wannan magana din, cewa ga fatawar Abdullahi Ibn Umar game da wannan matsala din. Faqalat, tace yarhamullahu aba Abdurrahman, tace Allah ya shi kan baban Abdurrahman, wato ta mishi addu'a ta rahama, Allah ya mishi rahama. Kuntu utayyibu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace ni ɗin nan Aisha na kasance nikan sama Annabi alaihi salatu wassalam turare, bayan ya sa turaren fa yatufu ala nisa'ihi, sai ya zagaya akan matan shi ya sadu da su, thumma yusbihu muhriman, sannan ya wayi gari yana mai ihrami, yandahu tiban, yana ɗigar turare, yandahu bi ma'ana ya rushu tiban, turare na ɗiga daga gare shi.
Na Aisha radiyallahu anha ta karantar da mu salo daga cikin salon da ake mayar da martani ga mutumin kirki wanda ya fatawa ya zamanto fatawar shi bata dace da daidai ba. Ta garan ta mishi addu'a, ta ce yarhamullahu Aba Abdurrahman, Allah ya jikan Baba Abdurrahman. Kuma ne yana nuna cewa yi ma mutum addu'a da rahama ba sai ya mutu kaɗai ba ne. A ba sai ya mutu kaɗai yake ce Allah shi kanwa ne ko Allah ya ma wani rahama ba. A rahamar Allah kana buƙatar ta hayyan wa mayyitan, lokacin da kake da rai da kuma bayan ma ka mutu. Da haka idan mutum mutumin kirki ne aka ci gyaran shi, yana daga cikin ladubban da salaf suka nuna ana yi mishi addu'a. Wannan amma ana magana kan wa mutumin kirki mai aƙida mai kyau wanda an san shi da bin Qur'ani da sunna. Amma dan bid'a ba wani karamci da za a yi, ba wata karrama. In za ka yi mai addu'a sai dai ka yi mai addu'a Allah ya shirye shi. To bayan wannan kuma Aisha sai ta nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya saba yakan sanya turare da dare, ya sadu da iyalin shi, ya tashi da sahe ya yi wanka, ya ɗauki harami, ya zamanto ragowar turaren da ya sa yana ga jikin shi. Wannan ba matsala ba ce, baya cin karo da ihrami. Me yasa ake wannan magana? Saboda asuli mutum mai ihrami an haramta mai sa turare. To amma kaga shi wannan turaren da ke ga Annabi alaihi salatu wassalam ba ya sa shi ba ne bayan ɗaukar ihrami, wa inna ma ragowar abun da ya rage na ƙamshin turaren ne yake tare da shi. Kenan alibtida'u aka hana, ba alistidamatu ba. Alibtida shine kirkiro saka turaren bayan ihrami, wannan an haramta shi ga mai ihrami. Amma istidama shine abin da ya rage a jikinka na iskan turaren, to wannan ba a kama ka da shi. Sannan abu na gaba, Imam Bukhari shi ya kawo wannan hadisi ne don ya nuna hukuncin wa man dara ala nisa'ihi fi ghuslin wahidin, wanda ya kewaya akan matan shi da wanka ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam kaga yayi haka alaihi salatu wassalam. To da wannan sai malamai suke tattaunawa, ya halatta idan mutum na da mace sama da ɗaya ya sadu da su a lokaci ɗaya, ma'ana a dare ɗaya, ya zo gurin wannan in ya hita ya je gurin waccan, kaga ɗaya daga cikin su ai ba daranta ba ne. Ya halatta ko bai halatta ba? Wanda suka ce ya halatta saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi irin wannan. Wanda suka ce a bai halatta ba. Saboda me suka ce wannan ya shahi Annabi ne alaihi salatu wassalam? Aya a Suratul Ahzab ta nuna cewa shi Annabi alaihi salatu wassalam yayi rabon kwana ko rabon dare ba wajibi ba ne akan shi. Kaga tunda ba wajibi ba ne akan shi, kuma an ba shi damar ya tattaro wanda ya ga dama, ya jinkirtar da wanda ya ga dama, kaga shi kohar shi a buɗe take, saɓanin kai kuma kohar ka kulle take. An fahimci wannan? To wannan dai abin da ya yi cancanta kuma ya zaman lahiya ga mutum shi da mutum ka nisance shi, musamman lura da cewa shi Annabi alaihi salatu wassalam kohar shi a buɗe take a wannan babi ɗin. Malai ce haddathana Muhammad ibn Bashar, ya ce Muhammad ibn Bashar wanda aka yi sani da Bundar ya ba su labari. Qala ce haddathana Ibn Abi Adi, ya ce Ibn Abi Adi wanda shine Muhammad ibn Ibrahim ibn Abi Adi ya ba su labari, wa Yahya ibn Sa'id, da kuma Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi masana ilimin al-jarh wa ta'dil. Suna riwaya su biyu an Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti Abu Bistam Shu'batul Khair, an Ibrahim, daga Ibrahim ibn Muhammad ibn al-Muntashir, ana bihi daga baban shi wanda shine Muhammad ibn al-Muntashir, shi kuma yana riwaya daga Aisha radiyallahu anha. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة رضي رحمه الله تعالى أنه قال حدثنا أنس بن مالك، يتي أنس بن مالك يا باس لاباري أنه قال، تيوى أنس ينا تيوى كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي يدور على نسائه، yana zagayawa akan matan shi, fi sa'ati alwahidati min al-layli wan nahar, a lokaci ɗaya ko dai a cikin dare ko kuma a cikin yini, wato a cikin dare da yini. Wa hunna, ya ce adadin matan shi a lokacin ihda asharata, su 11 ne. Kala ya ce qultu li Anas, Yace nace ma Anas ibn Malik, aw kana yutiquhu? Annabi alaihi salatu wassalam yana da ikon yin irin wannan, ya sadu da iyallan shi 11 a dare da yini? Kala ya ce Anas ya ce kunna na tahaddathu, mu sahabbai a tsakaninmu hirar da muka kasance muna yi shine annahu u'tiya quwwata 30, cewa annabi alaihi salatu wassalam an bashi ƙarhin namiji 30. To ga wanda yake da ƙarhin namiji 30 dan ya sadu da mace so ya sadu da mata 11, bai ma ci rabin ƙarhin shi ba. An fahimci wannan? Wa qala Sa'id an Anas, wa qala Sa'id, Sa'id yana cewa a riwayar shi shi da daga an Qatada, daga Qatada, cewa inna Anasan haddathahum, lalle Anas ibn Malik ya ba su labari cewa matan nan tis'u niswa, mata ne guda tara ba guda 11 ba. Allah ya shi kare Imam Bukhari. Me yasa da ya kawo riwayar 11, bayan ta sai ka maka riwayar Sa'id an Qatada, daga Qatada, cewa matan nan tara ne ba 11 ba? Nan kanikancin ilimin hadisi ne ake. Wato Bukhari yana so ya nuna maka riwayar Mu'adh bin Hisham wadda ke cewa 11 ne, Sa'id bin Abi Aruba ya saba mishi a wajen rawaito wannan riwaya daga Anas ibn Malik, daga Qatada. Wato Mu'adh bin Hisham ya rawaito ta ne daga baban shi, daga Qatada. Shi kuma Sa'id bin Abi Aruba yadda ya rawaito ta daga Qatada, ha, cewa matan tara ne. Kuma wannan shi da abin da daidai din. To Bukhari sai ya kawo maka wannan riwaya don ya nuna maka cewa riwayar mai cewa 11 ne, a ba ita ce ingantacciya ba, mai cewa taran nan ita ce ingantacciya. Daga cikin abubuwan da nake tunowa da su akan wannan hadisi, wani mutum da ya tashi ya sa kan shi harkar da ba tashi ba, ya ce a cikin Bukhari akwai tufka da warwara. Sai ya ce misalin shi ne ga shi riwaya ɗaya ta ce 11, ɗaya kuma ta ce 9. To ni lokacin da na je ke waɗannan maganganun, abin da na tambaye kenan, shin yanzu shi wannan wanda ba shi ya rawaito hadisin ba ya iya fahimtar cewa akwai bambanci tsakanin 9 da 11, amma shi Bukharin da ya rawaito 9 da 11 ɗin shi bai san sun ci karo da juna ba? To kuma kaga shi wannan mutuma asali jahilcin shi ne kai shiga wannan, tunda malaman hadisi wani lokaci sukan yi magana ba tare da sun hito da ita ƙarara ba, amma in kai ka san salonsu da manhajinsu ka san me suke ne. Idan mutum ya kawo riwaya daga baya ya kawo da ta saba mata, me yake maka ishara? Cewa riwayoyin nan biyu, ɗaya daga cikinsu wannan tahi wannan ƙarfi. Shi yasa Bukhari ya cike ta da riwayar Sa'id bin Abi Aruba an Qatada, da Qatada daga Anas ibn Malik cewa matan shi tara ne, wanda su ne ya rasu ya baro alaihi salatu wassalam. A ƙarƙashin wannan hadisi da makamantan shi, Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tattauna wata mas'ala ana cewa annabi alaihi salatu wassalam anan sahabbai suna cewa an bashi ƙarhin mutum 30. Sannan akwai ɗaya hadisi na Sulaiman ibn Dawud alaihi salatu wassalam, annabi Sulaiman ɗan annabi Dawud, wata rana ana zaune ya rantse ya ce sai ya sadu da mata 90, kuma kowace za ta aihi ɗa, kuma ya zan mujahidin da zai yaƙi saboda Allah. An fahimci wannan? Kuma ya yi haka ɗin, saboda a shari'a da ta gabata, kaga a shari'ar mu ce aka iyakance da guda huɗu, shari'o'in da suka gabata ba guda huɗu ba ne, ko kuma ko guda hudun ne kaga akwai babin kuyangu. To sai aka ce mishi ka ce insha Allah, sai bai ce insha Allah. Da ya sadu da matan nan dukkan su ba wadda ta aihi mutum, sai guda ce kawai ta samu juna biyu, shi ma ta aihi abin da bai cika mutum ba. Shi da annabi alaihi salatu wasallam yake cewa da ya ce insha Allah da Allah ya biya mishi buƙatar shi. To kaga ana maganar mace 90 dare ɗaya. Wannan zai nuna maka akwai bambanci hatta na ƙarfi tsakanin annabawa da sauran mutane. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan malamai suke cewa wannan ya nuna maka cewa mutanen kirki sun yi damuwa da tara mata na halal sama da bin mata wanda ba na halal ba, wanda shi ba su ma yin shi ne gaba ɗaya.
Shi yasa malamai suke cewa wannan na daga cikin sirrin da zai sa kaga mutanen kirki suna yawaita aure. Kaga mutanen da suke mutane ne salihai, sai ga wani yana mamaki a cewa ne mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, nan da nan yayi aure. Idan da nan yayi aure, kamin ka ce shekara 5, 10, 15 ya cike kujerun shi. Saboda me? Saboda mutumin kirki bai da inda yake biyan sha'awar shi inda ba gurin matan shi na halal ba. Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Duk namiji inda ya lafiyayye ne to yana da sha'awa. To amma kaga wanda yake fasiki ne yana da hanyoyin biyan sha'awa da yawa. Daga ciki akwai hanya ta zina wadda take ta asulin, zai je ya sadu da matar da bata halatta gare shi ba. Sai kaga shi galibi in mutum ya kai fasiki, fasikancin shi ya fasikanci, bai son aure, saboda ganin yake kamar aure na iyakance mai mace kuma zai dora mai nauyi. Ya yi son wanda za a haɗu ya biya buƙatar shi, ya biya ta kuɗin da zai biya ta, ya sallame ta, kowa ya kama inda ya. Kaga sai ya zamanto shi ba mamaki kaga har ya mutu bai yi aure ba, ba mamaki har ya mutu mace ɗaya gare. To amma wanda bai wannan biye biyan, in yana da ɗaya ga wanda ta yi mai, dole mu yana tunanin shi ya shigo da ita. Bayan ta in ya ga wata ta yi mai, shigo da ita. Haka za a yi ta yi sai ya cike ka'idar da shari'a ta ajiye shi a kanta. Sannan kuma akwai wanda zahin sha'awar shi yana rage shi cikin abun da bai kai babbar zina ba, kallace kallace. Amma yanzu ka ɗauki wanda yake mumini ne, kaga baya kallon mata. Mumini wanda imanin shi ya girku da gaske bai damu da kallon mata ba, bai kallon fina-finan batsa, sannan kuma bai alaka da mata balle ya ɗan rinka rage kaihin sha'awar shi, irin at-talazzuzu bi kalami haɗin nan, ai ta ɗan hira ana ɗan tsokanar mata da raha ɗin nan, duk waɗannan baya yi. Sannan bai kaɗaita daga shi sai mace, to ballantana akai zancen zina. To kaga wannan zahin sha'awar shi bai da abin da ke huce shi sai me? Sai aure kawai. Ciya za ka yi samun mutanen kirki a cikin al'umma sun yi damuwa da aure. Wanda bai fahimci wannan hikimar ba shine za ka je yana tambayar kan shi, misali sai ce me yasa Ahlus sunna suna yawan arman mata, ko me yasa ustazai ke yawan aure? Na'am, saboda ba su son su zuba sha'awar su a cikin haram. Kai kuma kana dan kallace kallace, ka rage kai ana kallo na waya, kallo na talbiji, kallo na kan titi, ka dan rage kahinka ana. Ba maki ana dan gaisawa, ana dan rungume rungume, duk wannan ka dan rage kahinka a ciki kamin ka je ka afka ma wancan babbar gaba ɗaya. Shi kuma duk waɗannan baya yin su, kuma sha'awar da kake da yana da ita. To kaga ta wace hanya zai biya magance matsalar shi? Shine aure. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa da za a ce ini guda ya rage mai a rayuwar shi, wallahi da ba zai yadda ya mutu bai da mata ba. Ini guda da ba zai yadda ya mutu ba ya da mata ba. Da haka mutanen kirki shi yasa kake ganin suke sha'awar auren mata sama da ɗaya, saboda ba su son su afka masako da zunubi. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar, wanda ya gabata isnadin da ya wuce. Qala ya ce haddathana Mu'adh ibn Hisham. Mu'adh ibn Hisham shine ad-Dastuwai. Qala ya ce haddathana abi, ya ce babanmu, baban shi ya bashi labari, wanda shine Hisham ibn Abi Abdullah ad-Dastuwai, an Qatada, da Qatada ibn Anas, daga Qatada ibn Di'amah as-Sadusi, an Anas, ko kuma qala haddathana Anas, daga Anas ibn Malik, shi kuma daga Annabi alaihi salatu wassalam. Yace wa qala Sa'id, Sa'id yana cewa, muka ce Sa'id shine ibn Abi Aruba, an Qatada, daga Qatada ibn Di'amata as-Sadusi. Babu ghaslil mazi wal wudu'i minhu, babin da ke nuna wanke maziyi idan ya hito mu mutum, wal wudu'i minhu, da kuma yin arwalla bayan maziyi ya hito mu mutum. Maziyi asulin su, asulin maziyi ana ce mai maziyi, almaziyu da shadda, ana iya cewa kuma almaziyu. Idan aka ce maziyi, asuli waɗansu ruwa ne wanda suke hito ma mutum, ko dai saboda kallon mace, ko ya zauna yana tunani, ko saboda wasa da cuɗanya. To zai ga waɗansu ruwa sun hito mai wanda suke masu yabki kamar miyon kaji lokacin da ba su da lahiya. Sai dai su lokacin da suke hitowa jikin mutum bai amsawa, kuma bayan sun hito kasala ba ta kama mutum. Wannan shine bambancin su da maniyi. Kaga shi kuma maniyi ruwa ne mai kabri, a sannan kuma lokacin da yake hitowa yana tunkudar juna. Shi maniyi in ya hito wanka ake yi, maziyi kuma shi ba wanka ake yi ba, Wayannan ma mutum yana wanke al'aura shine gaba ɗaya tun daga farkonta har ƙarshe. An gane? Sannan mutum yana da arwalla, maziyin ya karye, ya arwallar ta karye, in maziyi ya hito mai arwallar ta karye, sai ya sake sabuwar arwalla. Yana daga cikin abubuwan da ke wahalar da matasa bambancewa tsakanin maziyi da mani. Wannan kuma tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Sahal ibn Sa'ad ya ce, ko Sahal ibn Hunayf kai, ya ce ya kasance yana yawan maziyi, ya ce sai ya kasance yana yawan wanka har ta kai inda jikin shi saboda sanyi da akwai, fatar jikin shi ta fara tsatsagewa kamin ya fahimci cewa maziyi ba a yi mishi wanka. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا زائدة عن أبي حصين عن أبي عبد الرحمن عن علي رضي الله عنه أنه قال، daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, Ali yake cewa kuntu rajulan mazza'an, ya ce na kasance mutum mai yawan fitar da maziyi. Mazza kaga sigatu mubalaga ce, wato maziyin yana yawan hito mishi. Yace fa amartu rajulan, sai na umurci wani mutum, yas'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya tambaya mini Annabi alaihi salatu wassalam. A riwaya ingantacciya wanda ya umurni ya mishi tambaya shine al-Miqdad ibn al-Aswad. Riwayar da ke cewa Ammar ibn Yasir ne yasa ya tambaya mai, wanda take cikin Jami'ut Tirmidhi, riwaya ce wadda bata inganta ba. Yace sai na sa al-Miqdad ibn al-Aswad ya tambaya mini Annabi alaihi salatu wassalam li makan ibnatihi minni, saboda matsayin yar shi a gurina, wato saboda Annabi surukin shi ne alaihi salatu wassalam. Akwai maganganun da baka iya tunkarar surukinka da su. Fasa'ala, sai Miqdad ya je ya tambaya. Faqala Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk lokacin da mazi ya hito maka tawadda, ka sake arwalla, wato arwallarka ta warware. Waghsil zakaraka, sannan kuma ka wanke zakarinka, wato ka wanke al'aurarka tun daga farko inda take tsirowa har ƙarshen ta gaba ɗaya. Wannan shi da abin da ya zo a riwayar Bukhari da riwayar Muslim. Akwai wata ziyara ta zo a ɗansu riwayat cewa bayan ka wanke al'aurar taka gaba ɗaya, hatta abin da ke ƙasa, ‘'ya'yan marina su ma sai ka wanke su gaba ɗaya, wato salkar da ke ƙasan al'aurarka sai ka wanke ta ita ma gaba ɗaya. To wannan sai zamanto shine yadda ake wanke maziyi. In kun maziyin yana nan yana da ɗanyi, in jikinka ne ya taɓa ko tuha, in ɗanye ne, kaga in ka yayyafa mai ruwa shikenan ya kawar da wannan najasa ne. In ya zamanto ya bushe ne, yana buƙatar wanki ko abin da ya kama da wannan da zai kawar da shi. Ana al-Bukhari yana riwaya ne daga Abul Walid wanda shine Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi qala ya ce haddathana Za'ida, ya ce Za'ida ibn Qudama as-Saqafi al-Kufi Abu Salt ya ba su labari. Ana Abi Abdurrahman, daga Abu Abdurrahman wanda shine Abdullahi, na tsallake Abu Hasin ko ana Abu Hasin. Abu Hasin ana karanta shi da yi maha'un fatha sannan ai masadun kasra, Hasin. Kaga ana karanta shi Hasin, ana karanta shi Husain. To ba Husain ba ne, Hasin ne, wanda shine Usman ibn Asim al-Kufi, tabi'i ne. Ana Abi Abdurrahman, daga Abu Abdurrahman wanda shine Abdullahi ibn Hubayyib, Abu Abdurrahman As-Sulami, ɗaya daga cikin shahararrun ƙurra'u, masana ilimin ƙur'ani da ƙira'a daga cikin tabi'ai, wanda ya karatu a gurin sahabbai. Ana Aliyin, daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Babu man tatayyaba thumma ightasala wa baqiya atharu at-tib. Babin da yake magana game da wanda tatayyaba, ya shafa turare, mana ya sanya turare, thumma ightasala, sannan bayan wannan yayi wanka, wato ya sanya turare sai ya je wankan janaba, wa baqiya atharu at-tib, kuma ya zamanto ragowar turaren yana ga jikin shi. Me hukuncin wannan? قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن إبراهيم ابن محمد بن المنتشر عن أبيه أنه قال سألت عائشة رضي الله عنها، ya ce na tambayi Aisha Allah ya ƙara mata yarda, fa zakartu laha qawl Ibn Umar, ya ce sai na ga mata magana Abdullahi Ibn Umar da yake cewa shi baya son ya sa turare ya wayi gari da sai kuma ya ɗauki harami ya zamanto akwai ragowar turaren a jikin shi. Ma uhibbu an usbiha muhriman, ya ce ba ni son, yarhamukallah, ba ni son in wayi gari ina sanye da ihrami, na ɗauki harama, Sannan kuma an tiban, ina ɗigar abun nan turare, wato in na yi zuwa misali cikin zuhar za a ji turare, ko kuma misali za a rinka jin iskan turare gare shi. Faqalat Aisha radiyallahu anha, sai Aisha take cewa kuntu utayyibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance nakan sanya ma Annabi alaihi salatu wassalam turare, thumma tafa fi nisa'ihi, ana afwan, tace ana tayyabtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ce na sanya ma Annabi alaihi salatu wassalam turare, thumma tafa fi nisa'ihi, sannan ya zagaya a cikin matan shi ya sadu da su, thumma asbaha muhriman, sannan ya wayi gari yana da ihrami. Ba wannan sai nuna cewa mutum ya sanya turare sannan ya yi wankan janaba, ko kuma ya sanya turare sannan ya yi saduwa sannan ya yi wankan janaba, wannan baya da matsala. Bal sukan ce kamar da na Alqastallani yake cewa wa qad kanu yatatayyabuna inda aljima'i lin nashat, magabata sun kasance kamin saduwa da iyali suna sanya turare, saboda turare yana ƙara ma rai nishaɗi, yana ƙara ma ran mutum nishaɗi. A duk lokacin da irin wannan alaƙar za ta gudana tsakanin mata da miji, in mutum ya ji iskan da bai so, to sai ya ji nishaɗin shi ya yi ƙasa. To shi yasa ake Annabi alaihi salatu wasallam yake sanya turare kamin saduwa da iyali. Sannan kaga wannan yana nuna cewa mutum ya haɗe wankan janaba biyu ko uku ko huɗu ko abin da ya kama da haka, kai wanka guda da niyya guda ya halatta. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam da ya sadu da iyalin nashi wanka guda ya daga ƙarshe. Amma ana sunnanta me? Ana sunnanta yin arwalla tsakanin saduwa ta farko da saduwa ta biyu, kamar yadda ya zo a cikin sunna daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان شيني الفضل محمد بن الفضل، قال حدثنا أبو عوانة الوضاح ابن عبد الله اليشكري عن إبراهيم، دقى إبراهيم دم محمد دم منتشر، عن أبي دقى بابنشي واتو محمد ابن المنتشر، سي عائشة رضي الله عنها. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة ذكي تشيوا كأني أنظر إلى وبيص الطيب. A lokacin take magana take cewa kamar dai ni ɗin nan a yanzu da nake muku magana ina nan ga ganin, ina ga kallon wabisu tibi, walƙiyar turaren da na shafa ma Annabi alaihi salatu wassalam, fi mifraqin nabi sallallahu alaihi wasallam, a tsakiyar kanshi. Mifraq misali ya shace kan ya raba gashin gida biyu, sai ya zamanto tsakiyar akwai turare da ya shafa. Zace kamar dai tana ganin walƙiyar turaren ne, wa huwa muhrimun, lokacin kuma yana da ihrami, wato saboda ya sanya turaren kamin ya ɗau harama, sannan da sahe, wato ya sanya shi da dare ya kusanci iyalin shi, ya tashi da sahe ya yi wanka ya ɗauki harama, kuma sai ya zamanto akwai ragowar walƙiyar turaren a cikin kanshi. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana da gashi. An fahimta? In ka kalli riwayoyi wanda suka zo game da gashin Annabi alaihi salatu wassalam, waɗansu riwayoyi suka nuna wani lokaci yakan bar gashin shi ya kawo ga kunnuwan shi, wani lokaci yakan ƙyale gashin ya sauka ya huce kunna amma bai sauka bai kai ga kahwadar ba. Wani lokaci kuma zaka shi wanda ke cewa gashin shi na buga kahwadar shi. Wannan duk mun karanta shi a Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa Tirmidhi in ba ku manta ba. Bal kuma ma har yakan yi mangaye sallallahu alaihi wasallam, kitso, in baka san manga ba. Shi yasa muka ce tara gashi yana da alaka da me? Yana da alaka da al'adar ku. Idan al'adar ku a garin ku misali namiji yana barin gashi, namiji yana yin kitso, ba laifi kai. Amma idan al'adar ku namiji bai barin gashi, namiji bai kitso, ko in kai wannan za a ɗauke ka ɗan daudu ko malalaci, to haramun ne kai. An fahimci wannan? Wannan ya daga cikin ilimin da ya kamata mutum karanka tantance. A wani ɗan lokaci da ya huce ba a jima ba, wani ya husata ni sosai, fatawa ce ya zo nema amma ya husata ni. Daga ƙarshe na kashe waya da ƙyale shi. Suna zaune ne suna gardama, ya halatta namiji ya kitso ko bai halatta namiji ya kitso ba. To shi ina ganin ɗayan irin wannan karatun ne ya taɓa shi cewa Annabi ya aje gashi ko abin da ya kama da haka sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ɗayan yana ganin cewa ai da ka aje gashi ka yi kama da mata, kama da mata kuma Haramun ne. Ka kowane ya riƙe dalili guda ne, ana ta jayayya da gardama. Sai aka ce to a kira, sai suka bugo. Da suka bugo sai na ɗauka, sai ya ce yana da tambaya ne. Ina jin maganganun da ke shigo, na fahimci ana gardama ne. Sai ya ce me hukuncin mutum ya yi kitso ko ya tara gashi? Sai na ce ya danganci da al'adar ku. Sai ya ce karkai wani magana al'ada, ina ruwan addini da al'ada? Annabi ba ya haramta sallallahu alaihi wasallam je kamanta kanshi da mace ba? Na ce mishi shikenan, sai an jima, assalamu alaikum, na kashe. Kaga ya haramta ma kanshi me? Ya haramta ma kanshi karuwa. Da lokacin da na ce mai ya danganci al'ada, da inda yana da fahimta ta addini, sai ya ce to kuma ai shari'a ba ta haramta a kamanta kai da mace ba? Sai in ce maka eh, amma ga bayanin yadda yake. Sai ya tsaya yana gardama. To tunda na ga ya koshi a ilimi, Sheikhul Islam ne, sun ce to mishi assalamu alaikum. Mutanen mu wani lokaci zaka samu irin waɗannan wanda kana son ka kwatanta mutum, sai kawai ya hito ma gare da gare, kamar yana so ya maka rishin kunya ko yana so ya gaya maka bakar magana. Shi kuma kamar yadda wani yake cewa ne, ce innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idza huma lam yukrama. Yace da malami da likita, in baka mutunta su ba, to ba su gaya ma abun da zai amfani ka. Yanzu ka zo gaban likita yana maka tambaye, ka nuna mai tsagere, sai ce a tashi da cutar ka, sheka ka je kai kanka magani. To haka idan mailmanci ka kira, to ka bi mutum a hankali har ka fahimci da ya ɗauki magana ina zai dire, sai ka fa'idanta. Ya ce wa illa idan ba haka, faqna bi jahlika in jafauta mu'allima. Ka je ka haƙura da jahilcinka inda za ka yi wa malamai jafa'i, kamar yadda in za ka yi ma likita jafa'i, ka je ka yi haƙuri da cutarka. Shi yasa ai musulunci ya tsara ladubban tambaya. So da yawa zaka ga a tambayoyin da mutane suke yi, kana fahimtar mutane ba su san ladubban tambaya ba. Yanzu mutum da zai kira ka, assalamu alaikum malam, muna da wata yar tambaya. Duk lokacin da mutum ya gaya min wannan, sai in ji kamar ya shaƙe ne. Abun nan da zaka ce yar tambaya, ta yi ka tambayi mutum a kanta, sai ya aje duk abin da yake ya shiga littafai. Kuma akramaka Allah, abin da ya gagare ka ka kasa sanin shi ƙarami ne. Wani ya ce a wai abin da suke cewa yar karamar tambaya, saboda suna ganin wai kai da ake tambaya ba komai ba ne a gurin ka. Waye gaya ma? Waye gaya maka ba komai ba ne? An fahimta? Ko wani lokaci in mutum zai maka tambaya, mummuna abu ne yake tambaya, ko sai ya shingina ma, sai ya ce yanzu malam, misali in ka saki matarka, ni na gaya ma zan saki matar ne? Ko ya ce yanzu misali malam, kai ne kake da mota, sai ka tunkuɗe ka bige wani ya mutu. Kaga wannan baka shingina mutum ita. A misali in mutu kuma ta yi wa shi ne ya saki matar, amma bai so ya ce malam na saki matar, sai ya jingina wa malam ɗin. Sai ka ce in mutum ya bigi wani da mota, ko in misali mutum ya bigi, me ake cewa, ko mutum ya saki matar shi, in ba ka yi jingina ma kanka, to ka jingina ta can daban, ba shi malam ɗin ka ɗora mai ba, saboda sai ya zama to kamar mummunan fata ne kake mishi. To wannan bai yana daga cikin kuskuren da ya kamata mutane su gyara. Ko kuma lokaci ga mutum yana kiran ka lokacin da bai dace ba. Misali yanzu ka tashi ƙarfe 1 na dare ko 12 na dare, ka ce kana kiran mutum wai tambaya gare ka. In dai ba irin abubuwan da kamar yanzu misali irin nan guraren wanda misali in mutum ya mutu ba iya aje gawar shi sai ta kwana, to shikenan sai a ce cikin dare dole a kira mutane su tashi don a zo a yi jana'iza. Kaga wannan lalura ce. Amma kuna gardama kawai ku kun kasa shiga kwana, kun ɗauka kowa ba da aiki, ƙarfe 1 ka kira ka ce kuna gardama. Kaga wannan duk bai dace ba. Wannan bai dace, babu mutunta ilimi a cikin shi, da dai sauran ladubba wanda malamai suke bayani a kai. Tayyib, malai ce qala haddathana Adam, ya ce Adam ya bashi labari, Adam ibn Abi Iyas. Qala ya ce haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj ya bashi labari. Qala ya ce haddathana al-Hakam, ya ce al-Hakam ibn Utaybah al-Kindi ya ba su labari, an Ibrahim, daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai Abu Imran al-Kufi, an al-Aswad, daga al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai al-Kufi, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. Babu takhlil ash-sha'ri hatta idha dhanna annahu qad arwa basharatahu afada alayhi. Babin da ke nuna cewa idan mutum ya zo wankan janaba, takhlilu sha'r, zaka tsatsifa gashin ka, wato zaka cuɗanya shi a Hatta idza dhanna annahu qad arwa basharatahu, har sai ta kai inda zatonka ya rinjaye cewa ka jiƙa fatar kanka, ko kuma sai ka samu tabbas ɗin cewa ka jiƙa fatar kanka. Bayan wannan afada alaihi, sai mutum ka zuba ruwa saman kai. Wannan kamar da bayani ya gabata a baya, in mutum ka zo ka gama ruwalla, kamin ka wanke kanka zaka tsoma hannayenka ne cikin ruwa, sai ka jiƙa hannayenka, sannan sai ka murza gashinka. Haka zaka yi sai ka ga cewa gashin ya jiƙa har ruwan sun fara sauka ga fatar kanka, sun sauka ga fatar kanka, to sannan sai ka kwashi ruwa sai ka zuba. Na'am, in buta ne zaka iya ka tara, ka karkatar da buta din ka zuba ga hannunka, in kuma ga famfo ne kana iya ka tara hannunka. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت, عائشة take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance idza igtasala min aljanaba, in ya zo za yi wankan janaba, ghasala yadayhi, yakan wanke hannayen shi guda biyu. Bayan wannan, kamar yadda riwayoyin da suka wuce a baya, in ya zo zai wanke hannayen shi guda biyu, in ya wanke hannayen shi sai ya kama ruwa, in ya ida kama ruwa ya sa ƙasa ya wanke hannayen shi, sannan wa tawadda, sai ya arwalla wudu'ahu lis-sala, irin arwallar da yake yi ma sallah, thumma ightasala, sannan sai ya yi wanka, thumma bayan wannan yukhallilu bi yadihi sha'rahu, yakan sanya hannun shi ya cuɗanya gashin shi, hatta idza dhanna annahu qad arwa basharatahu. Adh-dhannu a nan malamai fassara biyu suke mai. Wannan sukan ce har sai ya samu tsammani, wato sai ya rinjaye a tunanin shi cewa ya jiƙa fatar kanshi, ko kuma hatta idza dhanna, sai su ce adh-dhannu nan bi ma'ana al-yaqin, sai ya samu tabbas din cewa ya jiƙa fatar kanshi. Bayan wannan ne afada alaihi al-ma'a thalatha marrat, sai ya malalar da ruwa ya zuba su a saman gashin shi so uku. Thumma ghasala sa'ira jasadihi, sannan sai ya wanke ragowar jikin shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat Aisha, take cewa kuntu aghtasilu ana wan nabi sallallahu alaihi wasallam, tace da ni da annabi alaihi salatu wasallam mun kasance muna wanka min ina'in wahidin, daga mazubi guda ɗaya, naghrifu minhu jami'a, kowanne daga cikin mu yana ɗiban ruwa daga gare shi, wato dukkan mu kowanne yana sa hannu yana kwalhawa yana watsa ma jikin shi yana wanka. Al-Bukhari ya ce haddathana Abdan. Abdan shine Abdullahi ibn Usman al-Ataki. Ha, laƙabin shi ne Abdan. Abinda suke ce mai Abdani saboda akwai Abdu biyu a cikin sunan shi. A alkuniyar shi Abu Abdurrahman, sunan shi Abdullah. To ishara zuwa ga waɗannan sunayen guda biyu sai su ce mishi Abdani, sai ya zamanto Abdanu shi ne laƙabin shi. Qala ce akhbarana Abdullah, ya ce Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi ya ba mu labari. Qala ce akhbarana Hisham ibn Urwa, ya ce Hisham dan Urwa ya ba su labari, ana bi daga baban shi Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, ko kuma rahimahullahu ta'ala, an Aisha, daga Aisha, annaha qalat, Aisha take cewa babu man tawadda fil janabati thumma ghasala sa'ira jasadihi, babin da yake magana game da mutumin da ya zo wankan janaba ya fara arwalla, sannan kuma sai ya wanke ragowar jikin shi, walam yu'id ghasla mawadi'il wudu'i minhu, da ya zo wankan bai sake maimaita wanke wuraren da ya wanke lokacin arwalla ba marratan ukhra, a wani karo na daban. Wato da mutum ya zo za ya yi wankan janaba sai ya arwalla, da ya yi da arwalla sai ya wanke kan shi, sannan ya zuba ruwa ga jikin shi, sai ya zamanto gabobin arwalla shi bai sake wanke su a karo na biyu ba. To me ya hukuncin wannan wankan nashi, ya inganta ko bai inganta ba? Sai mu ce lokacin da ya yi arwallar, idan ya yi arwallar da niyyar tana cikin wankan janabar, to shi kenan, ko bai sake waɗannan wurare ba, ko bai sake wanke su ba, ya wadatar. Amma idan lokacin da ya wanke su ba da niyyar janaba ya yi ba, kawai ya yi ne da niyyar arwalla kawai wadda ba ɗauke janabar yake nuhi ba, wannan kuma yana da wahala. Galibin kaga mutum ya zo zai yi arwalla a cikin wankan janaba, yana da duk tare take da wankan janaba ne, sai ya zamanto ko bai sake wanke wuraren ba, ba laifi. Amma in yayi ba da niyyar ɗauke janaba ba, to a lokacin sai ya wanke waɗannan wuraren. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال أخبرنا الفضل بن موسى قال أخبرنا الأعمش عن سالم عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما An Maimunata radiyallahu anha annaha qalat, Maimuna take cewa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wudu'an lil janaba. Annabi alaihi salatu wassalam ya aje ruwan wanka wanda ya zo za yi wanka da su. Fa akfa'a bi yaminihi ala yasari marratayn, sai ya zuba ruwa akan, wato ya sa hannun shi na dama ya karkato bokitin mazubin son a sai ya zuba ruwa akan hannun shi na hagu marrataini, so biyu, ko dai so biyu, au ko kuma salasan, so uku yi wannan, ko biyu ko uku. Thumma ghasala farjahu, sannan sai ya wanke al'aurar shi. Thumma daraba bi yadahu bil ardi, sannan ya buga hannun shi ga ƙasa. Au qalat, ko cewa ta yi bil ha'id, ha ko kuma ga katangan ne ya goga hannun shi. Marrataini, ko dai so biyu ko kuma salasan, so uku. Thumma madmada wastanshaqa, sannan ya kurkura baki ya shaka ruwa. Wa ghasala wajhahu, ya wanke huskar shi, wa zira'ihi, da karan hannun shi guda biyu. Thumma afada ala ra'sihi alma, sannan ya zuba ruwa saman kanshi. Thumma ghasala jasadahu, sannan ya wanke jikin shi. Thumma tanaha, sannan sai ya gurgusa daga inda ya arwalla da wanka din. Fa ghasala rijlaihi, sannan ya wanke ƙafafun shi guda biyu. Qalat, sai tace, fa ataituhu bi khirqatin, sai na zo mai da wani tsumma. Falam yuridhu, sai ya zamanto bai nuhe shi ba, to bai karɓe shi ba. Ta ga mishi tsumma dan yawa shahe jikin shi saboda ruwan da suka rage ga jikin shi bayan wanka, sai zamanto bai karɓi tsumman ba. Fa ja'ala yanfudu bi yadihi, sai zamanto yana kakkabe ruwan, yana share su daga jikin shi da hannun shi. Wannan ya gabata a baya cewa wannan ba yana nuna haramcin aiki da tsumma ko na abin da ake aiki da shi na goge ragowar ruwan jiki ba. Hasuli ma malamai cewa suka in ba dan da ta saba kawo shi da bata kawo mai shi ba, alaihi salatu wassalam, sai dai kawai ran nan ne bai karɓe shi ba. Bab isnadin Bukhari ya rawaito daga Yusuf ibn Isa al-Marwazi qala ta akhbarana al-Fadl ibn Musa, al-Fadl ibn Musa as-Sinani kenan, qala ta akhbarana al-A'mash Sulaiman ibn Mihran an Salim, daga Salim ibn Abi al-Ja'd al-Ashja'i al-Kufi, sai an Kurayb, sai daga Kurayb wanda shine maula na Ibn Abbas, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas, an Maimuna, daga Maimuna, riwayat sahabiyyin an sahabiyyin akhar. Bab idza dhakara fil masjidi annahu junubun yakhruju kama huwa wala yatayammam. Babin da yake magana game da mutum ne yana cikin masallaci sai ya tuno da cewa yana da janaba. To Bukhari ya ce yakhruju kama huwa, a nan take a yadda kake zaka huta, wala yatayammam, ba za ka tsaya yin taimama ba, saboda wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Asali mutum mai janaba baya zama a cikin masallaci. To misali da za a kaddara kana da janaba ka manta sai ka shigo masallaci, to kana tunowa sai ka hita. An fahimta? To kuma in za ka hitan sai ka tsaya yin taimama, ya ce la, za ka hita, ba wata taimamar da za ka yi. Nan Bukhari da ya ce ba wata taimamar da za ka yi, yana martani ne ga malaman da ke cewa in ka tuno a nan inda kake sai ka yi taimama don ka samu ka ratsa abin da ya rage ma na masallacin ka yi ta. Bukhari ya ce ba buƙatar wannan. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا يونس عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة يكي أقيمت الصلاة، أن سير دسلا، أن إقامة، وعدلت الصفوف قياما، an daidaita sahu a tsaye, mutane na tsatsaye, an daidaita sahu, an saita, an gama. Fa kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya hito zuwa gare mu. Falamma qama fi musallahu, sai da ya shigo wurin da yake tsayaye limanci, zakara annahu junubun, sai tuno da cewa yana da janaba. Faqala, sai ya ce masahabbai, makanakum, kowa ya lazimci gurin shi, kowa ya tsaya a yadda yake. An gane? Thumma raja'a, sai koma gida, faghtasala, yayi wanka. Thumma kharaja ilaina, sai ya hito zuwa gare mu, wa ra'suhu yaqturu, har ma muna ganin kanshi yana digar ruwa. Fa kabbara. Tayyib. Fa kabbara, sai ya kabbara. Fa sallaina ma'ahu, sai muka yi sallah tare da shi. To kaga wannan yau in liman yayi shi za su ce ka tsananta muna.
Wato ya zo ne zai bada sallah, sai ya tuno da cewa ai yana da janaba, sai ce kowa ya tsaya inda yake, har an yi ikama da komai. Sai ya shiga cikin gida yayi wanka, bayan yayi wanka ya dawo, sannan sai ya kabbara, aka ci gaba da aka yi sallah ne. Malai ce tabahu Abdul A'la, Abdul A'la yayi mutaba'a daga Usman Ibn Umar, an Ma'mar, daga Ma'mar, an Zuhuri, daga Zuhuri wajen rawaito wannan hadisi ne. ورواه الأوزاعي، والإمام الأوزاعي يروي wannan hadisi عن الزهري، daga الزهري. عبد الأعلى شيني ابن عبد الأعلى، عن معمر، daga معمر ابن راشد الأزدي، عن الزهري، daga الزهري محمد ابن مسلم ابن شهاب ابن عبيد الله الزهري. ورواه الأوزاعي، الأوزاعي يروي شيني أبو عمرو عبد الرحمن ابن عمرو الأوزاعي عن الزهري، daga الزهري. إسنادي نهركو قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي المسندي. أنا ce mai المسندي saboda yana da kulawa da al-ahadith al-musnada. قال حدثنا عثمان بن عمر البصري kenan، قال أخبرنا يونس، يونس ابن يزيد الأيلي، عن الزهري، daga الزهري، عن أبي سلمة، daga أبو سلمة ابن عبد الرحمن بن عوف، عن أبي هريرة، daga أبو هريرة. Me mahallu shahid din Bukhari a wannan hadisin? Kaga lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo masallaci, baya tuna da yana da janaba, sai da ya zo ya tsaya a gurin da yake limanci, sai ya tuno da yana da janaba, sai ya ce musu makanakum, kowa ya lazimci inda yake. Bai tsaya ya taimama ba sannan ya hita. To shine hujjar Bukhari cewa ga Annabi ya taɓa samun kai shi alaihi salatu wassalam yana da janaba, ya shigo masallaci, yana tunowa kharaja kama huwa, ya hita ne a yadda yake, bai tsaya yin taimama ba. Hadarin yana nesa ko yana sama? Ahlu zikiri. Ha? Nuwasil mutai? A yana kusa. طيب مكوانا أنا هذا، وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين.